Wait now, you are not the one to dictate to us now. Guys, they are not good.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabuwar bidiyo YouTube su tura ma notification cewa mun saki sabuwar bidiyo. Cigaba dai da kawo muku bidiyoyi masu amfani da albarka a wannan tashar tamu, yau mun kawo muku wannan bidiyon da ke cike da tausayi da kuma abun al'ajabi. Jama'a, wannan ƙasar tamu wai da me za mu ji? Da tsananin rayuwa ko da wannan abubuwan da suke faruwa? Da tsananin rayuwa ko da wannan abubuwan da suke faruwa? To jama'a, ba tare da na cika ku da surutu ba, ku yi sauri ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, sannan za mu so mu ji ra'ayinku a comment section.
Ku duba ku gani, mafi yawancinsu ƙananan yara ne. An je an ɗauki yaran nan an kai su prison inda ake ajiye manya. Ku duba ku gani yadda yunwa ta galabaitar da yaran nan. Ku duba ku gani yadda yaran nan suka shiga cikin wani hali. Babu wani mutum da ba zai tausaya ma wannan abun ba, na rantse da Allah, sai mutumin da babu imani a zuciyarsa. Jama'a, wannan saƙo ne a gaggauce, a la'akari da abin da ya faru yau, kusan abu ne da ya ɗaga hankalin duniya ƙwarar gasken gaske. Wannan ya sa muka ga akwai wajibi a kan mu mu fito mu yi nasiha kuma mu ja hankali, musamman zuwa ga ita gwamnatin tarayya. A kowa ya san an yi zanga-zanga 'yan watanni da suka wuce, musamman inda ta fi ƙamari shine a arewacin Najeriya. An kakkama mutane ƙarƙashin wannan zanga-zangar da aka yi. Kuma Allah ya sani muna cikin waɗanda muka iya ƙoƙarinmu wajen yin nasiha da jan hankali akan abin da ya shafi ita wannan zanga-zanga ɗin. To masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya so ya kasance ya kasance, abinda bai so ya kasance ba bai kasance ba. To sai gashi an kama yara, wanda yaran nan da yau aka nuna su da suna an kai su kotu. Wallahi abu ne da ya ɗaga hankalin duk duniya gabaki ɗaya a yau ɗin nan. Wannan ya zamanto wajibi ne ga dukkan malaman da suka fito a wancan lokacin suka san cewa sun yi magana cewa zanga-zanga babu kyau. To ya kamata kuma a yanzu su fito, kar su goyi bayan wani zanga-zanga cewa ba kyau, amma kuma wannan abin da aka yi shi kuma ba daidai ba ne. Ku duba ku ga waɗannan yaran, mafi yawancinsu ƙananan yara ne. Mafi yawancinsu ko da sun je sun yi abin nan, ba su kai yanayin da za a ce doka a tsarin mulki ta hau kansu ba. Mafi yawancinsu wani za ka iya samun sanda ya fita ya je abin nan, iyayensa ba su ma san cewa ya fita ba. Amma bari zan kunna wannan bidiyo ɗin guda ɗaya, biyu zuwa uku magani. Wannan shine bidiyo na farko.
People were just like trusting you, like trusting that if they like
Wait now, you are not the one to dictate to us now. Guys, they are not good.
Because they are school fees, they don't have anything.
Ku duba ku gani, mafi yawancinsu ƙananan yara ne. An je an ɗauki yaran nan an kai su prison inda ake ajiye manya. Ku duba ku gani yadda yunwa ta galabaitar da yaran nan. Ku duba ku gani yadda yaran nan suka shiga cikin wani hali. Babu wani mutum da ba zai tausaya ma wannan abun ba, na rantse da Allah, sai mutumin da babu imani a zuciyarsa. Sannan ga bidiyo na biyu, gashi nan, bari in saka shi, shine na biyu.
Wait now, come. You are not the one to be take water. Kai, tsaya nan gurin. Wait now, come. You are not the one to be take water. Kai, tsaya nan gurin.
Wannan shine bidiyo na biyu. Bari zan saka bidiyo na uku, sannan sai in tsaya in yi ta'aliki. Ba na so saƙon nawa ya tsawo.
Because they are school fees, they don't have anything. People were just like disgusting you, like something like this, like because they are school fees, they don't have anything. People were just like disgusting you, like something like this, like because they are school fees, they don't have anything.
To na saka wayannan bidiyoyin ne. Na farko, ba ma goyon abin da yaran nan suka yi da abin da ake ce na karya doka, amma ku kalli mafi yawancin yaran nan. Shin tsakani da Allah, a kundin tsarin mulki na ƙasa, wayannan yaran sun kai a musu wannan hukuncin? Ku duba ku gani yadda aka yunwatar da yaran nan, yadda suke neman abinci, yunwa ta kama mafi yawancinsu. Don haka kiran da mun muke yi, na farko, a ƙasar nan akwai wanda aka tuhumce shi da maganar juyin mulki, an kai shi, hukuncinsa kisa ne, aka yi masa afuwa ya fito, sannan kuma ya zo ya sake zama shugaban Najeriya a karo na biyu. Na tabbatar da wallahi ɓannar da wancan yayi wa Najeriya, ba yadda za a yi ka haɗa abin da yaran nan suka yi da abin da ya yi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wasu gwamnoni a waccan gwamnatin da ta wuce, sai da aka kai su kotu da dalilai da komai, ta tabbata cewa kuɗaɗen da ake magana sun ci billions of naira, aka ce an musu afuwa, an yafe musu. Na uku, yanzu gashi wa'azi muke yi kullum, muna cewa 'yan bindiga su zo su tuba. Wani zaka ga idan an yi fira da shi zai ce bai san iya adadin mutanen da ya kashe ba. Kuma yau a dokar gwamnati, inda zai zo yi saranda ya ajiye makamai, wasu 'yan Boko Haram haka haka ake zuwa a ajiye mutum a guri, a masa orientation, a sake bashi sabon tunani, a ɗauki nauyinsa, a yi masa komai, wasu ma har jari a basu. Don Allah, ta'addanci da ta'adi da suka yi ma wa'yancan Najeriya aka ce an yafe musu, za ka haɗa shi da ɓannar da ake cewa in ma ɓanna ne wa'yannan yaran sun yi? Za ka haɗa? To tsakani da Allah, na huɗu, duk wani abu da ake ganin zanga-zanga ta haifar na illa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɓannar da zanga-zanga EndSARS ta yi a kudancin Najeriya ba za ka taɓa kwatanta shi da abin da ya faru a arewacin Najeriya ba. Amma ina so a faɗa mana, din Najeriya, zanga-zangar EndSARS da aka yi da hasarar dukiya da aka yi a kudancin Najeriya da hasarar rayuka, da Allah za a iya nuna mana adadin yara irin waɗannan ƙanana da aka kama su, aka je prison aka ajiye su, aka yunwatar da su haka? Ko don su wa'yancan 'yan kudu ne, wa'yannan 'yan arewa ne, shi yasa aka yi musu haka? So ni ina kira zuwa ga gwamnatin tarayya, mu ba wanda za mu yi ma dole, amma a matsayinmu na malaman addini, sanda muka fito muka ce zanga-zangan nan haramun ce, ba daidai ba ne. To.
Ya zama wajibi kuma mu fito mu faɗa cewa wannan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a nuna yaran nan haka a duniya tana kallo, billahi allazi la ilaha illa huwa, mataki ne da ba zai haifar wa da gwamnati alkhairi ba, sai dai ya ƙara zubar da ƙima a idon gwamnati. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, malaman addinin Musulunci, duk wani malami da ya san cewa ya yi amfani da mumbarin shi a baya ya ce zanga-zanga haramun ne, ba ta da kyau, kuma mu ma mun yadda. To yanzu yayin da yaran nan suka shiga cikin wannan halin, wajibi ne ga wannan malamin ya fito shi kuma ya faɗa wa gwamnati cewa wannan abin da aka ɗauka, wannan matakin aka wannan yaran nan ba daidai ba ne. Yanzu waɗannan yaran da ku kalli abin da suke ciki, a ce kowane yaro ana buƙatar belinsa naira ko miliyan 10 ne ko miliyan 100 ne wanda zai zo ya tsaya masa. Ta yaya hakan zai yi? Eh, to mu mun fito mun yi magana wancan lokacin, mun ce haram ne, ba daidai ba ne. Kazalika kuma wannan abin da ya faru ba za mu ja baki mai shuru ba. Wannan matakin da gwamnati ta ɗauka tsakani da Allah ba daidai ba ne. Da malamai da duk wani mai faɗa a ji, ya kamata a ji tsoron Allah, wannan abin a faɗa wa gwamnati gaskiya cewa wannan abin tsakani da Allah ba daidai ba ne. Wannan abin da aka yi ma yaran nan a nuna su a duniya haka an yunwatar da su, sannan ba maganan wai abin ma da aka yi musu haka ba ya isa haka, magana ake ma sai an hukunta su, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Tsakani da Allah muna ganin wannan amana ce Allah ya ɗora ga malamai. Dukkan malamin da ya san ya yi fatawa a baya ce yin wannan abin haramun ne, ba na tsammanin kuma zai ce wannan hukuncin da aka yi ma yaran nan shi kuma daidai ne. To wajibi ne gare su su ji tsoron Allah, su fito su ja hankalin gwamnatin tarayya akan wannan abu. Saboda mu muna ba gwamnati shawara. Wasu sun yi laifuffuka a ƙasar nan wanda ya ninninka abin da yaran nan suka yi ninkin ba ninkin. Wasu sun sace kuɗin ƙasar nan, wasu sun kashe al'umma a ƙasar nan, amma daga ƙarshe duka an ce an yafe musu, abin da suka ya taɓa haba'an mansura, haka ya tafi. To muna kira zuwa ga gwamnati kuma muna ba da shawara tsakani da Allah, waɗannan yaran bai kamata a ci gaba da yi musu mu'amala kowace iri ba da sunan cewa wai waɗannan yaran ana gurfanar da su gaban kotu, shari'a za a yi musu. Sannan in abin ya ci gaba da tafiya a haka, abin da za mu ɗauka yanzu ba matsala ba ce ta an keta dokar Najeriya, matsala ce yanzu kawai ta kudu da arewa. Domin an yi a baya zanga-zanga ta EndSARS a gwamnatin Buhari, amma duk Najeriya babu inda aka kamo adadin yara irin waɗannan waɗanda ba su hukunci ba aka ajiye su. In kuma akwai, muna buƙata. Amma me yasa yanzu aka kamo yara irin waɗannan aka tattara su aka kai su kotu ana so sai an musu hukunci? Wannan ni shine jan hankalin da zan yi, ba dogon bayani zan yi ba. Saboda haka ni na faɗa abin da zan faɗa a yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.